Muna tafe da labari mai kiɗimarwa daga fadar Buckingham.
Nan da nan sai labarin ya karaɗe sassan duniya.
Sarauniyar Ingila mafi daɗewa a duniya, Elizabeth ta biyu ta rasu.
Daga Amurka zuwa Bahamas.
Ba jimawa fada ta fitar da wannan sanarwar, tana mai cewa sarauniya ta rasu a Balmoral.
A Birtaniya kuwa,
An naɗa Yarima Charles na uku a matsayin sabon Sarkin Ingila nan take.
Sannan a nan Najeriya, Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana marigayiyar a matsayin wadda ta taka rawar gani wajen kawo ƙasar matakin da take a yau. Ta shaidi zamanin firaministoci har 15, ciki har da ta ƙarshen da ta rantsar da kanta Liz Truss a makon nan. Ɗaya daga cikin ayyukan Truss na farko a matsayin firaminista shine gabatar da jawabin ta'aziyya ga 'yan ƙasa.
Cikin yanayin daɗi da rashinsa, Sarauniya Elizabeth ta samar mana da shigifar da muke buƙata. Ta kasance wani ruhi ga Birtaniya wanda zai ci gaba da tabbata.
Mazauna birnin London tuni suka fara alhini.
Ba za a ƙara samun wanda ya yi daɗewa a karaga irin tata ba.
Na kasa yarda cewa ta mutu, domin tsawon rayuwata ita na sani a matsayin sarauniya.
An haifi Sarauniya Elizabeth a ranar 21 ga watan Afrilun shekarar 1926 kuma ta hau karaga a ranar 6 ga watan Fabrairun 1952. Sarautarta ta shekara 70 da kwanaki 214 ita ce mafi daɗewa a tarihin Birtaniya, wadda ta gamu da nasarori da ƙalubale iri-iri, kama a fannin alaƙar ƙasashen mulkin mallaka zuwa taka rawar gani a siyasar ƙasa da ƙasa da kuma tattalin arzikin duniya. Rasuwar ta tana zuwa ne shekara guda da wata 5 bayan mutuwar mijinta, wato Duke na Edinburgh Yarima Philip. To amma wannan ne ya buɗe sabon babi ga kafafen yaɗa labarai, waɗanda hankulansu ya koma kan sabon sarki Charles na uku. Mai shekaru 73 shine sarki mafi tsufa a tarihi da ya gaji sarautar ta Ingila, abin da masanin tarihi Matthew Dennison ya kira da bazata.
Sauyi ne da ɗaiɗaikun mutane a ƙasar nan za su taɓa gani a tsawon rayuwarsu.
Wata mu'ujiza da har yanzu duniya ke mamaki ita ce tafiyar firaminista namiji da kuma zuwan firaminista mace, sannan da tafiyar sarauniya mace da zuwan basarake namiji. To ko tasirin Ingila ga ƙasashen Afirka da ta raina zai ci gaba da wanzuwa?